أشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، iyayena malamai maza da mata, ɗalibai wanda ake gayyata, 'yan midiya, 'yan agaji, malaman Tasnim, duk wani mahaluki da ya kasance a wannan hall ɗin, ina mana sallama na girmamawa, sallama 'yan aljanna. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban ja ansa sallama ba. Kafin fara cewa ko mu cewa aka yi ɗan darasi ko ɗan ja hankali akan tarbiyya. Amma wannan surutun tuntuni ya duk wanda ya sani ya san ba na son surutu ne. Sai ina gani kamar tarbiyyar aka zo koyarwa, ko don jin daɗin waɗannan yara da suka da can Qur'ani mai girma, ko don jin daɗin a ce yau mun taru a nan, ba party ake yi ba, ba birthday ake yi ba, ba sharholiya ake yi ba. Wannan kawai ya ishe mu mu natsu mu ga ikon Allah. Mu roƙi Allah subhanahu wataala ya sa mu a danshin su. Wannan shine danshin da za mu roƙa, ba wani danshin shirme ba. Wayannan yan albarka na saman, dan Allah a taimaka, dan su kun san ba ji suke yi ba, sai an taimake su. Iyaye na ƙasa, dan Allah mu yi kaman ɗalibai. Surutun nan ya yawa gaskiyar al'amari, ba sai an ce mu shiru ba, tunda abin da ya kawo mu nan ba surutu ba ne. Ban ji an yi shiru ba fa. A takbir, a takbir, a takbir. Haka nake nufi, haka nake nufi. Allah ya albarka, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya sa kuma mu iya maintaining. Abin da ya tsayar da ni yau a gaban ku, iyaye, kakanni, malamai, ‘ya'yana, jikokina, ƙawayena, a wannan rana mai tarin albarka, ba don komai ba, yi tsokaci ne akan tarbiyya. Wannan tarbiyya yana daga cikin abin da ko da yaushe muke kuskure a kanmu, a 'ya'yanmu, kuma al'umma. Wanda har yanzu in an ce tarbiyya, gani muke in an ce tarbiyya, tarbiyya kawai yana kan 'ya'yanmu ne. Ba ma tunanin cewa in an ce tarbiyya, tarbiyya reno ne wanda ba a gama shi har sai mutum ya koma ga Allah. Tarbiyya wani irin reno ne, mu rubuta mu ajiye, ba a gama shi har sai mutum ya koma ga Allah. In an ce tarbiyya, ana maganan tarbiyya na farko shine mutum ya samu tarbiyya kafin aure. Kafin aure kuwa sai mutum ya tarbiyyantar da kansa. Ana maganan mata, ana maganan maza, wannan shine tarbiyya ta farko. Kuskure na tarbiyya na farko a rayuwa shine auren mata ba ta gari ba ko auren miji ba na gari ba. Wannan yasa mu waye gari yanzu an canza kwakwale da akalan tarbiyya. ‘Ya'yanmu mata ba su san me ake nufi da wannan ba, mazajen su ma ba su san me ake nufi da wannan ba. Mun mai da shi ya koma kyalkyale, wanda kyalkyalen shine yau ya kutsa mana cikin al'umma, yake ɓata mana yara, yake ɓata mana tarbiyya, yake kuma shiga cikin addinin, yake yi mana barazana. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akwai kuma tarbiyyar haihuwa. Tarbiyya ta haihuwa ita karan kanta, bayan aure abin da ake anticipating shine haihuwa. Tarbiyya na uku shine goyo, yadda ake goya abin da aka haifa. Sai na huɗu akwai ciyarwa, sai akwai makarantar kuma da ake sanya yara, sannan akwai girmama kai da girmama wasu mutane a cikin al'umma. Su waye? Wayannan su ne mutum ya san sanin darajar kansa, iyayensa, maƙotansa, danginsa, shugabanni, malamai da duk wani wanda yake al'umma. Idan mutum ya san wannan, to ya kama hanyar sanin me ake nufi da tarbiyya. Tarbiyya in an ce kafin aure, ba sai na gaya mana ba, ba lacca muka zo yi a nan ba, tsokaci ne kawai na mintuna kaɗan. Sai mu faɗin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa muke musulmai, ba sake mu kara zubai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu akan tsari wanda banda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani mahaluki Da ya taɓa ɗora wani akan tsari ingantacce, nagartaccen tsari irin wannan sai sallallahu alaihi wasallam. Idan muka je mun bi karatu za mu san me ake nufi da wannan. Wannan nake jan hankalin ƴan uwa da abokan arziki. Kwaikwayon Yahudu da Nasara ya kai mu ya baro yau mun ɗebo masifa muna ciyar da kanmu, wanda cikin wannan in an yi auren ƙalubale na biyu da yake bibiyar mu shine ƴaƴan kuma ana kalle-kallen fina-finan batsa, babu addu'a, babu azkar, babu karatun alkur'ani, babu tsari a gidajen, wanda muna mungwarmaya da aljanu a cikin wannan gidan da shaidanu. Wannan yake ba mu ƴaƴa da yau mun zo mun dawo iyaye sun koma yin surrogacy, surrogacy don mun fita daga tsarin musulunci. A je a siya maniyi a kawo a ɗura wa mata musulma, a je a siya ƙoyayen mace, a zo a ɗauko ƙoyaye da mani da ba san inda aka kawo shi ba, a zo a haifi 'ya'yan da suka zama barazana a cikin al'umma. Abin da ya biyo baya shine kamar yadda faɗa, idan aka zo shi goyon yaran, ya ake goyon yaran? Wannan abin da ya kamata mu mai da hankali a kai kenan. In an ce goyo, ya kike goyon? Me ake cewa da farko in an ce mata tana da ciki, kina so ki samu ƴaƴa nagartattu masu tarbiyya na addinin musulunci. Daga zaran an ce kina da ciki, me ya kamata ki a tsarin musulunci? Miji yayi shujudu shukur, ke ma ki sujudu shukur wajen gode wa ubangijin da ya isa. Idan an aihu, Allah shi yake ba da ‘ya'ya maza, shi yake ba da ‘ya'ya mata. Bai ce wani ya fi wani ba. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi yake da ikon samai da samai, ko yake halittar abin da ya ga dama. In ya ga dama ya ba da ‘ya'ya mata, in ya ga dama ya ba da maza, in ya ga dama ya haɗa maza da mata, in ya ga dama ya bar mutum babu aihuwa. Wannan iko ne na Allah. Mun gane wannan? Sai bayan nan sai a zo ciyarwa. In aka zo Allah subhanahu wataala ya ba da aihuwa, addu'a ake yi, Allah ya tsayyaba. Kina addu'a a sujada, kina cin abinci na halal. Miji ya ciyar da mata halal. Yau mun koya wa kawunan mu yaki haram yaki halal, shine ya ɓata tarbiyyar mu kwata-kwata. Wallahi wani lokacin za mu kawo yaran mu karatun alkur'ani makarantar islamiyya, amma iyaye ciyar da iyalansu haram ya sa wannan abin an kasa fita. Ke a matsayin ki na uwa wanda Allah ya baki ragarar mulki cikin gida, har yanzu ki san cewa ciyar da halal masifa ba ce. Wannan dole ki gyara, ki sani cewa tafiyar gaba ta fi baya yawa wallahi. Wannan kenan. Abin da biyo baya, ƴaƴan da muka haifa mu gina musu ƙwaƙwalwa, a gina musu ruhi, a gina musu gangan jiki. A gina musu ƙwaƙwalwa, a gina musu ruhi, a kuma gina musu gangan jiki. Ta yaya? Farko shine na fara ciyar da su halal. Kwakwalwansu a riƙa sa idanuwansu yana ganin abin da ya dace. Shayar da su nono, a ba su da bismillah, gida karatun alkur'ani, sutura a sa musu na daidai, a yi musu wanka, a ba su abinci mai gina jiki. Iyaye dole su nema wannan. A nuna musu darajar mutum da kimar mutum. Wannan baba ne, wannan mama ne, wannan malami ne a makaranta, wannan likita ne, wannan waye. A koya musu idan sun san wannan akwai ci gaba. A kai su ƙauyuka, su je su san kakanninsu, kawunansu, su san gwaggwanninsu, su san abokanan iyayensu, su a koya musu sanin darajar mutum. Domin rashin koya wa yara sanin waɗannan duka shi yasa yau iyaye suke zuwa makaranta su kama malamai, a dake malami a gaban yaro. Wai malamin da yake karantar da ɗanka a ɗauke shi a kai shi police station a kulle shi. Wai a ce uba ne wai an dake ɗansa, ya riƙe malami a gaban ɗansa ya ce ba wa ɗan bulala ce karama. Wai muna ce muna da tarbiyya. Ina uban da uwan suka ga tarbiyya balle su ba wa 'ya'yansu? Wannan malamai da muke faɗa su yau muka zo muka taru, kowa na kabbara, yara na abin kirki ana ganin su. Idan an bar mu da yaran ba za mu iya ba. Malamai sun gabata, na ji shamman yana faɗa, yau in an zo kuna gani murna ya sa ya ɗauki kuɗinsa ya ce ya biya wa wasu yara kuɗin makaranta a cikinsu. Makarantar islamiyya ba mu ɗauke shi da mahimmanci ba, shi yasa 'ya'yanmu suke lalacewa. Yaranmu ku je Abuja ku je ku gani. Na ga wasu yara masu abun mamaki guda biyu wanda ko da boko, zan ba da wasu misalai ne guda biyu a nan, ko da boko ko mun ki ko mun so sai mun gyara wallahi. Yarinyar nan an mata tarbiyya na addinin musulunci, amma makarantar da ta je a Kano ba makaranta ne na mata da maza. Da ta yi competition, ta ci competition, UBA suka zo ba ta award.
Da mutumin ya miƙa mata hannu, shekarunta bai fi 14 ba, ya miƙa mata hannu, ta ce, "Very sorry sir, it's forbidden in my religion, we don't do that." Hannunta a baya, hannunta a baya, bata san shi ba, ba ta taɓa ganin sa ba, amma mu dubi irin wannan abin da yarinyar nan ta yi. ‘Ya'yanmu muna ganin wayewa ne, mun tura su Turai, mun tura su makarantu na banza, ‘ya'yanmu sun canza akala, kuma ba a isa a faɗa ba. In tarbiyyar ‘ya'yana ba naku ba ne, to akwai matsala. To akwai matsala. Wayannan malaman da muke faɗa, dole mu sani cewa mu koya wa ‘ya'yanmu sanin darajar abokanan iyaye, mu zama masu gaskiya, kar waya ya mai da mu maƙaryata, kar environment ya mai da mu maƙaryata. Wallahi ko karatun Qur'ani yana yaran mu sai dai ya zama na zuwa competition. ‘Ya'yanmu yau mun wayi gari ba mu san menene hijabi a cikin yaranmu ba, ba mu san menene mu'amala ba. Abinda muka sani a cikin garin Bauchi misali, na ga uba da yake da mata da yara shida, ɗaki ɗaya yake da shi, gado ne mai rumfa, maman da baban a sama, ƴaƴan shi shida a ƙarƙashin gado. Ƴaƴa shida a ƙarƙashin gado, amma kuma ya yi aure ya kama ɗaki ɗaya ya sa wata a can. Kuma muna maganar tarbiyya. Tsakani da Allah iyaye, idan mun gyara ƴaƴanmu za mu zama nagartattu, mu zamanto masu addu'a, masu gaya musu gaskiya. Makaranta kuma malamai dole su ƙara da haƙuri don Allah. Malamai dole su ƙara da haƙuri. Wannan aikin da muke yi ba kawai a duniya kawai zai ƙare ba, muna yi ne saboda mu samu mafita daga duniya har kiyama. Ƴaƴana ƴaƴanku ne, wannan da mun san darajar mutum ba za mu so malami ko ɗan shi'a ne wallahi. In dai uba ne, babu wanda zai fito gidan rediyo ko ya fito midiya yana zagin sa. Malami ko ɗan kai kana ɗarika ne yana izala, ko yana izala kana ɗarika. Idan an ce ya kai matsayin uba, maganar hujja ake yi, a hujja mana. A fito da hujja, a yi maganar hujja, amma zage-zagen nan wallahi ba zai kai mu ko ina ba. Wannan ya dawo, wannan malamin yana ganin malamin shi ne daidai. An kawar da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe. An fara malami na shine daidai, malami na shine daidai. Wannan ya taru ya ɓata mana al'umma. Jiya ina wani majalisi a can, an yi wani program. Idan muka wayi gari mun ce tarbiyyar al'umma, yaran mu ne shaye-shaye, yaran mu ne sace-sace, yaran mu ne sara suka, yaran mu ne Boko Haram, yaran mu ne kidnapping, yaran mu ne bandits. Mun saka ido wa gwamnati. Waye gwamnati? Ni ne gwamnati, ku ne gwamnati. Idan na gyara, kuka gyara, mun gyara al'umma. Wallahi da ni da ku ba za mu zaɓi shugaba wanda ba zai mana aiki ba. Mun tarbiyyantar da kanmu, mun tarbiyyantar da al'umma. Shi yasa na faɗa, tarbiyya wani irin yanayi ne wanda har ka mutu ba zai ƙare ba. So ya kamata mu gyara matasanmu, ku tashi, ba sai kin ga ba dukan mu ba ne za mu haɗa shi Alkur'ani mai girma, ba dukan mu ba ne, amma izu 10 na tsakani da Allah da niyya na alkhairi, wannan izu 10 shine zai riƙe ka in dai don Allah aka yi sa. Wannan ya kamata mu gyara. Ƴaƴanmu ana sallah ba su san ƙa'idan jam'i ba, ba su san komai ba. So nawa za mu tare majalisin da ya mana amfani ba? Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Ga matasa a nan lodi, maza da mata, ga mu nan a nan. Mu fara tunanin yadda za mu gyara, mu fara tunanin yadda za mu ji tsoron Allah, mu fara tunanin makomanmu, mu fara tunanin tsiranmu, mu tashi mu nemi abin yi. Yara tun daga ƙanana ake kafa musu nema. Ba dole sai mun sa hasada wannan shine gwamna ba, wannan shine kansila, wannan shine waye. A'a, abin da Allah ya hore maka, ya hore mun, ya hore ma mata, za mu ya haɗa kuma ya zama nagartacce. Wayannan bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka. Allah ya saka wa iyayenku da suka yi ƙoƙari suka ba da lokaci wajen kuɗi da abubuwan da zai taimake su. Kamar yadda example ɗin nake so bayar kafin a ce mic ɗin nan, abin da na ce shi, ko kun kashe ne? Yara ne guda biyu suna Al'iman, ɗayan Al'iman ɗin Abuja, ɗaya na Lafiya. Al'iman ɗin Abuja suna jin Turanci, suna jin Larabci, saboda an koya musu self esteem. Uniform ɗin ma kawai yana ba wa yara courage. Yaro ya ga an sa mishi uniform ɗin Islamiyya da socks da bakin takalmi. Suna zuwa competition a Lafiya, sai ɗayan na Lafiya, su ba sa jin Turanci sosai, Larabci suka iya. Sai ta ɗaya, sai tana ganin ɗayan yarinya tana ta masa Turanci, sai ta sake baki, sai ƙawarta ta taɓa ta, ta ce mata, "Fi duniya faƙat." Haka ta gaya mata, ta taɓa ta ce mata, "Fi duniya faƙat."
Ta rena abin da Allah ya bata. Ilimin mu muke renawa, shi yasa muke samun matsala. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya mana albarka, ya yi ma dukkan wanda suka zo taron nan albarka. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah Ubangiji ya sa ƴaƴanmu su zama nagartattun ƴaƴa. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari, ya ba wa iyayenmu da mazajenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu da musura na halal. Allah ya sa wasu tsaro lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.